Shugaba Tinubu ya jagoranci zaman Majalisar Zartarwa ta Tarayya a fadar gwamnati na kasafin Najeriya na 2025. An fara jana'izar tsohon babban hafsan sojin ƙasa Janar Lagbaja a Abuja. Ƙasar Saudiyya ta ɗauko malamai 9,000 da za su koyar da kaɗe-kaɗe a makarantun ƙasar. Ɗan wasan Bayer Liverpool Arnold ya ƙara watsi da tayin sabunta kwantiraginsa da Liverpool. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun kanun labaran namu na wannan rana, wanda ni Ibrahim Muhammad zan jagoranta. Yau dai muna 15 ga watan Nuwamba, hijira ta 2024, wanda ya daidai da 14 ga watan biyar, hijira ta 1046. Ga labaran yadda muka same su. Shugaba Tinubu ya jagoranci zaman Majalisar Zartarwa ta Tarayya a fadar gwamnati, inda majalisar ta amince da daftarin Naira tiriliyan 47.9 a matsayin kasafin Najeriya na 2025. An fara jana'izar tsohon babban hafsan sojin ƙasa, Janar Lagbaja a Abuja. Lagbaja dai ya rasu ne bayan fama da cuta wadda har zuwa yanzu ba a bayyana ba. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da yara guda biyu da ke kan hanyar zuwa makaranta da ke garin Babban Duhu a ƙaramar hukumar Safana da ke jihar Katsina. 'Yan bindigar dai haye a kan babura sun yi garkuwa da yaran ne guda huɗu, amma kuma biyu daga cikin yaran sun tsere daga hannun masu garkuwan. Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta ce an kashe mutane fiye da 1,500 da sace fiye da 200 a Najeriya. Kwamishinan Lafiya na Kano, Labaran Yusuf ya ce ya yi zargin akwai haɗin bakin ma'aikatan lafiya wajen sace magungunan da gwamnatin jihar ke samarwa don rabawa marasa lafiya kyauta. Matashiyar nan 'yar TikTok Hamdiyya Sidi Sharif da ake zargin an lakaɗawa duka a Sokoto bayan wallafa wani bidiyon kan matsalar tsaro, ta ce rayuwarta na cikin halin ɗarɗar. Kamfanin wutar lantarki na TCN ya sanar da dawo da wutar lantarki zuwa arewacin Najeriya a layin wutar Ugaji Afir mai ƙarfin 330 kV. An zargi 'yan sanda da musgunawa masu haƙar ma'adinai a Afirka ta Kudu. Yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Shugaban Faransa Macron ya ce ba zai lamunci ƙyamar Yahudawa ba. Ƙasar Saudiyya ta ɗauko malamai 9,000 da za su koyar da kaɗe-kaɗe a makarantun ƙasar. Shirin gwamnatin Libya na wajabta sanya hijabi ga mata a ƙasar ya jawo suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a faɗin duniya. Harin Isra'ila ya kashe mutane da dama da jikkata wasu a Siriya. IMF zai tallafa wa Jamhuriyar Nijar da rancen dala miliyan 43. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Ɗan wasan Bayer Liverpool Arnold ya ƙara watsi da tayin sabunta kwantiraginsa da Liverpool a daidai lokacin da Real Madrid ke matsa lamba kan kwantiragin ɗan wasan idan kwantiraginsa ya ƙare a kaka mai zuwa. Hukumar Alƙalan Wasa ta ce tana ɗaukar sababbin zarge-zargen da ake yi wa rafalin gasar Firimiya David Coote da matuƙar muhimmanci. Kocin Bayer Leverkusen Xabi Alonso zai raba gari da ƙungiyarsa ta ƙasar Jamus a ƙarshen kakar nan duk da cewa kwantiraginsa zai kai shekara ta 2026 zai ƙare, inda ake tunanin zai koma Real Madrid. African Cup. Najeriya da Benin sun tashi ci 1-1 a wasan da ya gabata na jiya. Duka-duka takaitattun labaran namu kenan na wannan rana, ni da na karanto su Ibrahim Muhammad Mariri nake cewa a ci gaba da kasancewa da EIA Hausa Network.